Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger saman TikTok da YouTube, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin. Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan kowa ya tashi lahiya. Malam Kabiru, barka da sahiya kuma barka da gabatarwa. To insha Allahu zan yi tsokaci a game da wannan matsala ta Gabas ta Tsakiya kuma da wannan zaɓe na Amerika da za a yi nan da 'yan kwanaki, ko nan a gobe ma za a yi zaɓen ashe. To tunda a yau Litinin ko muke, to gobe ne za a yi zaɓen insha Allahu. To zan yi tsokaci na na ƙarshe a game da shi wannan zaɓe, al'amuran da za su faru insha Allahu, in Allah su yarda, a cikin hasashenmu a game da duka ababen da muka sani yake faruwa a nan ƙasar Amerika na siyasa. To kuma akwai tambaya da 'yan uwa diya waɗansu sun bujuro mini ita a kafa ta Hausar mu TV, waɗansu kuma hallo akwai tambayoyi a bisa kan TikTok na Al'umma TV Niger, waɗanda tambayoyin suna da dama. To waɗanda na ga suna da ɗan mahimmanci kuma suke da alaƙa a game da irin duka kamar topic da ake yi ko waɗansu maudu'i da ake tantamnawa, to sai in ga in ya cancanta amsa sai a amsa. To insha Allah. To a yau zan akwai wani ɗan uwa da ya yi tambaya a bisa kan Hausar mu TV a game da wannan yaƙi na Gabas ta Tsakiya, kuma a game da kamar alaƙar Amerika da Rasha, musamman Donald Trump da shi da Putin. Don ka ya yi tambayoyi waɗanda na ga ya kamata in amsa mishi su, ya yi magiya iya so a amsa mishi. To a game da wannan yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran, ya ce ya ji gaskiya mutane da dama suna cewa wasan kwaikwayo ne, Isra'ila da ita da Iran tare suke, tare suke, abokan juna ne. Haka ya ji ana ta faɗa, ana ta faɗa. To shine yake cewa iya so da Allah in warware mishi wannan shubha. Kamar yadda na ce, wannan abin da duk wanda suke faɗin wannan suke cewa Isra'ila da ita da Iran abokan juna ne, kamar akwai waɗanda su kamar suna gaba da sunan ita Iran saboda kawai 'yan Shi'a ne ko sauransu. To shine wayansu malamai daga cikin 'yan uwa suna hutuwa suna irin maganganu. To wanda shi kuma kamar abu ne na aƙida, kowa ya riƙa defending kin aƙida shi, iya kare aƙida shi, iya ba aƙida shi kariya. Kuma kullum abin da nake jan kunnen mu a matsayin mu na musulmi, musamman malami wanda kai kana da ilimi, Allah kullum iya kiran mu zuwa ga adalci. Allah iya kiran mu zuwa ga adalci, shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sunna a aikace ne zaka yi ta, a cikin ayyukanka da maganganunka ake gane sunna. Kamar shine na yi bayani na ce ba comportement ba ne ko kuma appearance physique ita take nuna kai ahalar sunna ne, a aikinka ake gane kai ahalar sunna ne. To wannan shine matsalar yanzu da muke nan muke fuskanta. Aƙida wahala gare ta, wanda shi da kanshi ya kwankwada aƙida shekara da shekaru, wahala za ta yi ta fita daga cikin kanshi, tunda shi a bisa kan ibada yake wannan abin. Kun gani kenan akwai wahala, matsala ce mai girman gaske. To yanzu wannan magana ta cewa Isra'ila da ita da Iran abokan juna ne, wannan ba ya da kan gado. Sai dai an kawo kwalluwar mutum dai ta an ɗigimar da kwalluwarka, a lokacin nan zaka zo ka ce a wai Iran wai da ita da Isra'ila wai abokan juna ne. Tunda ba yau ba mutane suke jin irin waɗannan maganganu, ana a Iran ba waye kawai baki ne, waye waye bisu nan ga taimakawa bisu waye. Yo su kaɗai ne musulmi Iran a duniya? Tunda waɗansu a cikin waɗanda suke maganganun ba su yarda, su sun tsani Iran kin saboda mi? Saboda kawai 'yan Shi'a ne, ba za su musu adalci ba. Shi kuma aka ce ko wanda ba musulmi ba ka mishi adalci. A cikin Ƙur'ani mun gani Allah ya huto iya ba da kariya ga waɗanda suke ba musulmi ba ne. Ha? Kuma Allah iya kiran mu zuwa ga mu riƙa yin adalci a bisa kan maganganunmu da muke waɗi. To amma a yau kash sai ka gani ba mu da adalci a game da cikin zancenmu. Sai ka gani abu kana ganin ga gaskiya nan sai ka ki ɗaukanta saboda gudun wai kal aje a ce maka kai kaza ne, kai kaza ne. Shi kuma Allah ya ce wala tattabi'ul hawa an ta'dilu, kak ku bi san rai wajen adalci. In za ku yi adalci ku riƙa faɗin gaskiya. Wannan shine malami na Allah, shine malami wanda yake jin tsoron haɗuwar shi da Allah gobe kiyama. Ko makiyinka ne, in yayi daidai ka ce yayi daidai, in yayi kuskure ka ce yayi kuskure. Wannan shine Allah ya umarce mu, Mu yi. To, Isra'ila ba ta da wata maƙiya yanzu a duniya kamar Iran. Ba shi bai sa yanzu wannan tsokane-tsokane da suke yi, ai dan Iran ta shigo cikin waɗanne, su kuma Amerika su shigo, in yi so a je a tarwatsa wannan makamai na nukiliya da Iran take so ta yi. Shi yasa Isra'ila suke ta kai wannan hare-hare, suke nema sai Iran ta shigo. Kuma ya za ka yi ka ce wasan kwaikwayo ne? Kana gani Iran wa a April, wata na Avril, ta kai lugudan wuta ga Isra'ila, ta jehwa mata rokoki da drones da waɗansu ababe da dama na makamai wajen 400. To kuma duka wannan wasa ne ake. Ta je ta ma Isra'ila ɓanna, ta kakkashe gurarenta da dama na ma'ajiya na makamai, na gurin jirage, na wannan abin ne gurin wannan kinsu na 'yan leƙon asiri, duka ta kai musu hari. To kuma sai ka zo wani ya zo ce maka a wasan kwaikwayo ne, kuma sai ka yarda. Shi yasa na ce an wannan kin al'ummar mu, an wawantar da kwakwalwar mutane, an sa musu irin waɗannan ababe. To kuma mutane ina ganewa, saboda wani in ya ga kawai wani babban malami ne hutu wannan magana, kawai shi kenan ɗauka zai yi. To kuma shi yasa nake cewa akwai hatsarin gaske fa, saboda amana ce addini, amana ce, amana ce Allah ya ba mu, kuma gaban Allah duka za mu je mu tsaya, Allah ya mu hisabi. Saboda haka mu ji tsoron Allah a game da rashin yin adalci. Shi yasa Allah ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addil amanati ila ahliha wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl inna Allah ni'ma ya'izukum bihi inna Allah kana sami'an basira. Allah da kanshi yake mun wa'azi. To in hanni Ahlus sunna ne na gaske, Allah ne ko yake mun wa'azi na in yi adalci, sai in ƙi yin adalci, ga gaskiyar kana gani sai ka kauce mata, saboda gudun ka a ce a ka je ka goyi bayan yan Shi'a, saboda kawai ka ce a Iran abin da take yi tana taimaka ma Falastinawa, tana taimaka ma musulmi masu rauni, ba ka san haka nan. To shi yasa na ce muku aƙida wahala gare ta, wahala gaske gare ta. Kenan wanda yake shi iya gaba da 'yan Shi'a a ɓangaren shi ba zai musu ba adalci. In ya ɗauko wannan matsala ta Gabas ta Tsakiya, duk yanda za a yi sai ya kewaya, ya kewaya, ya soki Iran, ya nuna kasali Iran. A lokacin da aka je aka kashe Ismaila Haniya, shugaban ƙasar Hamas, aka je aka kashe shugaban ƙasar Hezbollah, Hassan Nasrallah, da aka kashe shi, me wa'ancan 'yan ɓangaren waɗanda suke gaba da 'yan Shi'a suka fara cewa? Suka ce ai gashi nan an kashe Ismaila Haniya a ƙasar Iran ma aka kashe shi, ai Iran ma ita da hannunta da Isra'ila suka haɗa kai aka je aka kashe Ismaila Haniya. Haka diya malumai suke ta faɗi. Wannan kuskure ne. Bayan an yi haka suka ce ga Hassan Nasrallah na an kashe shi, Iran mi ta yi? Daman Iran ɓaɓatu ne, baki ne, kaza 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 kaza, tare suke da Isra'ila, wane ne, tare suka haɗa kai aka kakkashe waɗannan shugabanni. Yanzu da Iran ta kai hari kuma sai aka ce a kawai ai da ta kai harin ma ba abin da ta je ta kashe, ba wani wane ne, ko mutum guda ba ta kashe ba, ba ai ba waye, wasan kwaikwayo ne. Haka aka yi ta sama mutane a cikin kai. To kamar yadda na ce muku, addini bayan manzan Allah, bayan rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, an yi yaƙoƙi guda biyu wanda in baka gane ba abin da ya faru can baya, ba za ka gane ba abin da yake faruwa a yau. To kuma sai na ce musulmi a game da tarihi na musulunci, da yawa musulmi ba san abin da ya faru ba a cikin addinin wannan. Tarihi shi zai nuna maka ababen da suke faruwa a yanzu. In baka san baya ba, ba za ka san yau ba abin da yake faruwa. Ko ba haka nan ba? To bayan rasuwar manzan Allah an gwabza yaƙi guda biyu. Wannan shine ake ce ma alfitina, babbar fitina da ta taso cikin al'ummar wannan. Bayan rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo wajen kisa na Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Daga kisan wannan nashi to fitintunu suka yi ta faruwa, kuma daga shi aka je aka yi ta kirkiro hadisai na ƙarya da sauransu, ana danganta su ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa iya ba ɓangaren shi kariya, sai a je a sa a ce a manzan Allah ya ce kaza, manzan Allah ya ce kaza. To wannan shine al'amuran da suka yi ta faruwa bayan rasuwar manzan Allah, musamman lokacin da aka zo aka kashe Sayyidina Usman radiyallahu anhu, kamar yadda na dan muku tsokaci a game da shi. Wannan shine ake ce ma ghazwatu Jamal da ghazwatu Siffin. Wa'annan su ne aka gwabza tsakanin sahabbai ne ko aka yi yaƙi, ba wani tsakanin kafirai ba da musulmi, da sahabbai da sahabbai ne suka yaƙi. Wannan buku jin wannan tarihi a bisa kan dandali na wa'azi, ba ku jin shi. To nawa kuka ji wa'annan tarihin a fayyace muku su filla filla, kuma duka littattafai na tarihi na musulunci sun zo da su. In kana son tsaffin littattafai na tarihi su ne kamar irin su Ibn Jarir Dabari, wanda shi sai yan historian.
Wannan shi malamin tarihi ne na musulunci, babban malamin tarihi, duka firƙoƙi sun yarda da shi, ahalas sunna sun yarda da shi, suna tutiya da shi. Zaka ji ana cewa Ibn Jarir Dabari, akwai kuma Ibn Kasir, waɗannan duka suna rawaito tarihi ne. Akwai kuma hallo Ibn Asakir, wanda duka ɓangare ne namu na ahalas sunna, suna rawaito tarihin nan. To amma ba za ka ji shi ba, ba za ka ji shi ba, saboda maslaha ta siyasa ba za ka ji ba waɗannan, ba za a taɓo maka ba wannan ababe da suka faru bayan rasulun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Addini amana ne fa, ba wasa ba ne fa. Gobe kiyama duka Allah sai ya tambaye mu. Taw, babu zancen wasa. Iran ita kaɗai ce a yanzu a cikin duniyar musulunci wadda take cera, take kare kima ta musulmi a duniya, musamman 'yan Palestine kin nan. Sai ya ce to kuma an ce ai wai gidaje da ake rusa musu, Saudi Arabia ita take tura a gyara gidaje. To in Saudi Arabia bata taimaka ba ta ba su sayi makamai ko ta je ta nemi ta ba su kariya da sauransu, kala a yi kisa na rai, sai an kakkashe rai a lokacin nan ne za ta je ta ba su wani agaji na abinci kamar yadda America take yi. Bayan a Isra'ila ta kakkashe su, ta kakkashe su, a lokacin za a jefa musu abinci ta ga sama ta cikin jirgi. Waye za a ba abincin ya ci? Yara duka sun mutu, tsaihi sun mutu, babu kowa. Ku je ku diba cikin talabijin abin da yake faruwa a Gaza. Ku je ku diba, ko da ba musulmi ba ne ake ma wannan cin kashin. In dai kai musulmi ne mai imani, in ka gani sai kai kwalla, in dai akwai zarra ta imani a zuciyarka. To yau saboda guba ta aƙida ta sa za ka ga ana kisan wa'annan mutanen, amma za ka yi shiru kum da bakinka. Kuma waɗanda suke kama musu sai ka ce a kawai ƙarya ce, wasan kwaikwayo ne, saboda kai ɓangaren ka ba sa yin wannan abin. Sai ka koshe, ba za ka ba su credit ko guda ba, saboda su waɗannan ni ina ganewa daga inda aka fito, ba za su yi ba magana a game da shi. To Allah kiyaye, babu zancen wasan kwaikwayo a cikin wannan. Iran da ita da Isra'ila sosai gwabza faɗa ne ake yi, gwabza faɗa ake. Iran kin wannan saboda saɓani na aƙida a lokacin nan Saddam aka so a yi amfani da shi ya je ya tarwatsa Iran, wanda hali ya kai guba guba yake jehwawa, makamai masu guba wanda suke da kamar arm bacteriologic ne ya yi ta jehwa ma 'yan Iran. Lokacin da aka yi yaƙi wanda ya shahi shekara 8 ana gwabza tsakanin Iran da ita da Iraq, wanda aka fara yaƙin tun abin ne gashi da suna 1980 sai 1988 a lokacin aka tsaye da yaƙin. Yaƙin ya tsaya kuma ba a ci nasara ba a saman Iran. Kuma a lokacin nan duka ƙasashen musulmi waɗanda suke ɓangare na ahalar sunna, Larabawa su ne da su da Amurkawa da Isra'ilawa, Yahudawan suka je suka kama, aka je a ragargaza Iran. Allah bai ba su nasara ba. To, ya aka yi haka? Ƙasashen musulmi ne fa suka je suka kama ma Saddam, saboda Saddam iya tutiya a lokacin ne kasance shine wani shugaba na haɗaka ta Larabawa. Larabawan suka je suka ta bashi kuɗi iya sayan makamai. Makamai kuma na ƙare dangi na guba, na guba yake jehuwa ma Iran. Lokacin bayan Ayatollah Khomeini, Ruhullah Khomeini, wanda shine ya juyin juya hali a Iran a 1979, wannan 1979, 1979, 1979, wanda sakamakon 'yan siyasa suna neman rayuwar shi ya yi hijira ya koma Faranshi. A can ya je, daga can ya tsara wannan revolution kin da aka yi, wadda ita ce har yanzu a Iran. Daga nan aka maida ta Islamic Republic of Iran. Ku je ku riƙa karanta tarihi. In baka san tarihi ba, abu kawai jeho maka shine za a riƙa yi, a yi ta jeho maka shi. To in ya jima a kwakwalwarka ka ji a bisa kan dandali shine ake koya maka, zai wahala fita daga kanka. Sai ka karanta tarihi zaka gane ababen da suke faruwa ko a cikin musuluncin. To yanzu kowanne a lokacin ƙasashen waɗannan na Larabawa da sauran ƙasashe, kowa iya da jami'o'i da ya ƙirƙiro. To jami'o'in nan da aka ƙirƙiro, a kowace jami'a akwai irin syllabus da ake ba su, akwai irin littattafai da ake cewa ku karanta wannan, ku karanta wannan, saboda kai baka san abin da yasa baka ce ka karanta wancan. To wanda kuma yake so ya gane komi, ko ina karanta kake. Ni na karanta duka ababe na 'yan Shi'a, na karanta na 'yan Sunna, na karanta na 'yan ɗariƙa, na karanta na 'yan Kirista, na Yahudawa. To haka zaka koma duk in ka karanta, ka yi karatu, zaka tattaro da kwakwalwarka sai ka gane, saboda Ƙur'ani Allah iya cewa mu riƙa tunani da kwakwalwarmu, kakka riƙa bi a kihe.
Shi yasa Allah kullum a Qur'ani yake cewa afala ta'qiluna, saboda ni ba ku hankalta. Ku riƙa hankalta da kwakwalwarku, ku riƙa hankali da kwakwalwarku. Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin akhfaluha. Dan mi shin ba ku amfani da Qur'ani kuna kai kawo kuna at-tadabbur? Ko da an gaya maka abu kai ka je kai at-tadabbur bisa kan ayoyi na Allah subhanahu wata'ala. To wannan shine kenan bayani a game da ababen da suke faruwa. In ka ɗauki jami'a 'yan Shi'a, akwai littattafai da ba za su sa ba saboda manufa ta siyasa, saboda gaba da su da 'yan ahalar sunna. Sai ga ba za su ma ba ahalar sunna a bisa kan gurare da dama. Su ma haka 'yan ahalar sunnan za ka ga akwai littattafai da za a ce kau karanta saboda kar su taɓo magana ma ko ta ahlul baiti ko ta Sayyidina Ali, a riƙa yawan magana ta Sayyidina Ali, a'a zai kasance ka zama ɗan Shi'a. Su ma daga can tugumar sahabbai waɗanda suke a lokacin nan ba ɓangaren Sayyidina Ali ba, sai a ɗauko wa'ancan sahabbai su ma a riƙa aibata su. 'Yan Shi'a su riƙa aibata Umar radiyallahu anhu, Abubakar radiyallahu anhu, Usman radiyallahu anhu, wa'annan sahabbai su riƙa aibata su. To wa'annan shine duka matsalolin. Su ma 'yan kotekin Ahlus sunna, su ma 'yan shi'al, kowanne iya ma kowa, kuma kowanne a cikin littafin shi in ka ɗauka akwai manuhohi na siyasa wanda in ba karatu ba kai ba za ka gane ba, ba za ka taɓa ba ganewa ina ne aka shiga siyasa, ina ne aƙida ce, ina ne addinin ne wanda tsantsan shi Qur'ani ce da sunna ingantacciya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine magana kenan a game da cewa wai Iran da ita da Isra'ila wai wasan kwaikwayo ne, ƙarya ce. Duk wanda ya faɗi wannan ƙarya ce yake yi. Da gaske ne yaƙi ne, kuma ai kwanaki za su zo za su gwada mu. Lokacin da suka bisu kai hari ba aka ce a bisu kai hari ba, daman ƙarya ce tare da Isra'ila suke. Da suka kai hari kuma hallo sai aka ce a wasan kwaikwayo ne, waye waye kaza kaza, ƙarya ce, ka awawantar da ku. Wannan hili da muka buɗe shi don mu waye ma mutane kai a bisa kan kowane fanni. Musulmi ka kasance wayayye, ka kasance wayayye. Yanzu a lokacin da aka kai ana kakkashe 'yan Falasɗinawa, yanzu wani lokaci ina ga ko a nan Najeriya ne wannan ɗan gidan Gumi, Ahmad Gumi, ya kai suna zuwa suna neman tarbace-tarbace na kuɗi, aka yi asusu don a kai a taimaka ma 'yan Falasɗin musulmi da ake kashewa har ma da Kiristan. Ka taimaka ma bawan Allah wanda ko ma ba musulmi ba ne, sakamakon wannan taimako da kai Allah iya ya saka aljanna gobe kiyama. Kenan ahalar sunna kaɗai zaka taimaka ma in kai musulmi ne. Ko ma mutumin ba musulmi ba ne ka gani iya cikin hali na wahala, iya cikin ana azabtar da shi, kai ka zo ka kare shi, kai ma ka yi jihadi. Shine jihadin. Ha? To duka musulmi he suka koma gehe, sai Iran ita kadai ta taimaka ma 'yan Hamas, ta taimaka ma 'yan Hezbollah, ta ba su makamai, ta taimaka ma 'yan Houthi wanda suke Yemen. Yemen da Amurka da ita da Saudi Arabia shekara 8 suka yi suna bombardin kinsu. Saboda ni? Saboda kawai matsalar ita Saudi Arabia wanda suka zo suka yi juyin juya hali a Yemen 'yan Shi'a ne, gara aje a ragwargwaza su. Tunda su a lokacin aka huddo ISIS, aka huddo ISIL, kuma ISIS kin nan da su ISIL kin nan duka su kuma tare da America suke aiki da Saudi Arabia. Sai ka yi karatu wannan zaka gane, ba za ka gane abin da ke faruwa ba in ba karatu ba kai. Dan ka riƙa jin kawai ana jeho maka irin fatoyi iri-iri, kana ɗauka kawai bisa kan na gaba ne ake na kaza, wa aqida batta da kyau, waye kaza kaza kaza, waye dan kaza ne, waye dan kaza ne. Shi yasa muke cewa mu waye ma mutane kai a huta daga cikin wannan. Al'umman musulmi in ba haɗa kansu ba suka yi, to kafirai kullum za su tozarta mu, za su mu ɗauki ɗaya ɗaya. Kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ƙarshen duniya ya ce al'ummomi za su kewaye ku kamar masu jin yunwa a gaban tire. Sahabbai suka yi mamaki suka ce, ya Rasulullahi, ya za a yi a lokacin za mu kasance kaɗan ne a duniya, haka za ta faru ko kuwa ƙaƙa ne? Sai ce a'a, bal antum kasirun, za ku kasance da yawa, walakin hubbud duniya wa karahiyatul maut, sai dai tsananin san duniya da kin mutuwa. Yau musulmi da yawa musamman ƙasashen Laraba kasance san duniya suke da kin mutuwa. Shi yasa suke kawai harkar da ake na neman sarauta ne, na neman mulki ne, sai aka kirkiro waɗansu ababe na hadisai na kamar irin na su zanga-zangar wannan, saboda kenan za su ci karensu ba babbaka. Kenan tunda an ce maka a cikin aqida wata Ahlus sunnati wal jama'a babu zanga-zanga, a bar sarakai su kashe su yi abin da suka ga dama, kai dai kawai ka musu da'a. An ce a manzon Allah ce kai da'a, hakkinka gobe kiyama Allah ya baka kaza kaza. Wannan wani irin abu ne? Kenan su sai suka yi wannan abin dan su ci kawai karensu ba babbaka. To wannan shine. Kai kuma musulmi da kaji an ce abu daga manzon Allah ne, ɗauka za ka yi.
To shi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda ya san sai an mishi ƙarya bayan mutuwar shi, sai ya ce: wa iza sami'tu shay'an anni fa wazunuhu bi mizani shar'i, wa man wafaqa fa khuzuhu, wa man khalafa fatruquhu. Duk wanda ya ji an ce wani abu daga gare ni ne, ni manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to ya auna shi da mizani na shari'a. Mi gare ka mizani na shari'a a matsayinka na musulmi? Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim, ha Ibn Jarir Tabari, Ibn Kasir, kaza kaza, shine mizanin shari'a a musulunci? A'a, Alqur'ani na farko shine mizanin mu na shari'a. In kuma wani iya da wani mizani na shari'a wanda ya huce Alqur'ani, sai kawo.